Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sab Technology kamar kullum, sana Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan inda ake bypass akan waya SPD, wato Android version H.1. Kuna kallo ko? Kamar da kuke kallo, wannan ita ce sunanta Itel. Kun ganta, za ku ga an ce da ku Itel W60, wannan W6502, wato wannan ita ake kira Itel S16. Saboda haka ita wannan Itel ɗin bypass ne akan ta. Ita wannan version Android ce SPD version H.1. Saboda haka za mu yi aiki da Miracle, za mu yi aiki da CM2 dongle don mu bypass ɗin wannan wayar. Kamar da kuke kallon yanzu, ita ce wayar tamu kamar haka, za mu kunna ta. To ita asalin wannan mai wayar irin wiping aka mata haka na hannu, shi mai wayar ne sa security, to sai ya manta. Da ya tashi da ya manta, to sai wani abokin sai ka bake cewa ya iya flashing. Da ya tashi sai matsa ta da hannu, sai mata wiping. Da ya mata wiping, to shine sai ta shiga Google account, wato FRP sai hakan ta kenan, ta yadda za a ce ya dinga kunna wayar, to amma ko ba ta wuce ba, ko da ka ja kai ba bypass ɗinta ka wuce ita, to ba ta wuce ba. To shine sai kama yake cewa mata wannan aiki. To ba sai kama shine ce zan zo ne shi dora shi a channel namu da muku ga yadda ake wannan aiki da CM2 kenan. Saboda haka za mu yi wannan aiki da CM2 don mu su da nan waya. Yanzu gashi mun kunna wata tana searching, bari ta buɗe da muku ga abin da ke faruwa, sannan kuma za mu ci gaba da aikin insha Allah. Kamar yadda kuke kallo yanzu, gashi wannan ita ce wayar tamu, gashi ta buɗe, kuna kallo ko? To kun ga ta ce da kai wannan hi there, gashi ta maka turanci. To in ka ce da ita start ɗin ka taba kamar haka, to bacin ka taba za ta ce da kai connect to mobile network. In ka ce ta skip, to kun ga misali bacin mun taba kamar haka, mun taba skip, to maimakon a ce ta ba mu skip a nan gurin, to haka sai ta ce da kai wannan connect to wifi network. To irin wannan matsalar tana wahalar da yawan masu flashing, wanda za a ce idan mutum aka ce ta fara irin matsalar, to za a kawo mutum matsayin sa ne flashing a ce ya cire ta. To wani za ka ga yana aiki da su Miracle Thunder Edition da sauran abubuwa. To idan ka ce ka wannan bypass, akalla ba ka sai bai ɗauki ka minti 10 ko minti 12 ko minti 15 before a ce ka wuce da wayar. To insha Allah zan koya maka inda zaka wanke da CM2 da muka wuce da wannan waya. Saboda haka ba ta lokaci bayan fara bidiyon namu yanzu kai tsaye insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shine CM2 ɗin mu, wato wannan CM2 SP2 kenan. To ina so ka sani, kafin ka fara aiki irin wannan, ana buƙatar ka sa username ɗinka da password ɗinka a cikin wannan CM2 naka kenan. Idan baka san da ka sami username ɗinka da password ɗinka ba, zan koya maka inda ka sa. Ka taɓa wanda aka ce da kai setting ɗin kamar haka. Ga wani an ce da kai user, kun ga gashi a nan gurin za ku ga babu komai a wancan enter username, nan kuma an ce da kai enter password. To abin da kai a nan gurin shine zaka je ka buɗe dongle manager ɗinka domin ka je kwafa wannan abubuwa. Saboda haka in baka iya kwafawa ba, zan koya maka inda ka je ka buɗe domin ka kwafa yanzu insha Allah. Ina so ka sani, aiki irin wannan kafin a fara shi ana connecting network. Zaka zo ka taɓa gurin da aka ce da hotspot, sai ka taɓa kamar haka na kwamfutar ka. Bayan ka taɓa, zai kawo maka gurin da aka connecting. Kun ga yanzu gashi na ya ce da ku subtext, sai mu connecting kamar haka. Bacin mun taɓa, kun ga yanzu gashi ya haɗa mana. To saboda haka bacin ka ya haɗa maka, abin da aka na gaba shine zaka zo ka buɗe dongle manager ɗinka. Misali wannan shine dongle manager ɗin mu, kuna kallon sa, ga yanzu zan shige shi kamar haka. Misali za mu taɓa shi mai kira a ciki. Ba su mun taɓa, za mu ci gurin da aka ce da mu get username and password ɗin nan, sai mu taɓa shi kamar haka, sai mu kira akai. Bayan ka taɓa, zai buɗe maka, zai baka faskoki kamar yadda kuke kallo. Kun ga misali wannan shine username ɗin, gashi za ku gani masa alama. Wannan kuma na kasan shine password ɗin. To amma saboda kasancewar yanzu ina muku tutorial ne, kuma akwai mutane da suke biyan mu, za ka ga waɗansu hackers ne, to yasa za ka ga na sassauke waɗansu abubuwan saboda sirri ne CM2 dongle ɗina. In na bar shi zai iya zama cuta, wato yasa za ku ga na rufe shi. To wannan shine username da password ɗin da ake zo ake kwafa. Wannan gurin da aka ce da username, sai ka tick, sai ka je ka sa shi a nan gurin. Password ɗin shi ma sai ka sa shi a nan gurin. Saboda haka za mu je mu sa a cikin wannan CM2 ɗin namu don mu je mu ci gaba da aikin namun Allah yadda.
Kamar yadda kake kallo, bacin ka zo sai ka zo ka taɓa dongle manager ɗinka, sai ka taɓa kamar haka. Misali sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa, sai ka zo ka copy na username ɗin naka. Misali sai ka yi highlight ɗin sa kamar yadda kake kallo, kamar inda ne haka ɗin nan, sai ka zo sai kwafa kamar haka. Bayan ka kwafa, sai ka danna right click, sai ka zo wanda aka ce da copy ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Sai ka da cikin CM2 ɗin naka, sai ka zo sai ka ce user ɗin nan, sai ka ce paste, sai ka taɓa nan gurin. Sai ka sake koma cikin dongle manager ɗin naka, sai ka taɓa kamar haka. Nan gurin aka ce da kai password ɗin nan, kun ga yanzu mun gama kwafa, sai mu zama kwafa password kamar haka, sai mu right click, sai mu copy, sai mu zo cikin wannan CM2, sai mu paste a nan gurin. To bacin ka gama gabaki ɗaya, to sai ka zo sai ka kulle shi CM2 ɗin naka. Kaga misali yanzu gashi mun sa username da password, to sai ka zo sai
ya kulle CM2 ɗin haka baki ɗaya, sai ya kulle ta kamar haka. Sannan sai ya kulle dongle manager ɗin haka kamar haka. Bacin haka sai ka zo sai ka sake buɗe CM2 MT SP2 ɗin again a karo na biyu. Sai da ka user account control, sai ka taɓa kamar yes, sai ka taɓa kamar haka.
Bayan ka taɓa, yi searching kamar da ke kallo, suka jira shi.
Bayan ya buɗe maka, suka zo daga nan sama, ga wani gwace da kai settings, suka taba shi kamar haka. Kun ga username din gashi nan ya zo, haka ma gashi nan password din ya zo. To yanzu alamun ci abin nan ya suka zo gunda aka ce platform din, suka taba kamar haka. Bayan ka taba, sai ka zo daga nan ƙasa, nan gunda aka ce da kai CPU platform din, kuna kallo ko gashi an ce da kai CPU platform. Sai ka zo suka taba ɓangaren aka ce da kai base ɗin nan kamar haka, ko suka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, to suka tafi ƙasa a hankali, misali ka taba a hankali. To za mu je mu zaɓi kamar Airtel, tunda wata mu Airtel ce sai mata aikin, sai mu zo sai mu taba ɓangaren I, sai mu zo sai mu zaɓi Airtel kamar haka, sai mu taba kamar haka. Sai mu zo gunda aka ce da model type ɗin nan, sai mu taba kamar haka. To dama sanarwar mu ita ce W6502, kuna kallon ta, sai mu click akan ta, sai mu taba kamar haka, misali sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, sai mu zo inda aka ce da mu identify ɗin nan, za mu je yanzu mu identify. Wannan shine wanda aka ce da mu identify device, sai mu taba shi kamar haka. Bayan mun taba shi, to sai mu sako daga nan ƙasa, za ku ta ce da mu waiting for device connection. Misali ga ta ga mace waiting for device. To za mu je mu jona ta mu don mu ga abin da zai faru insha Allah. Yanzu misali gashi mun taba identify a jikin ita kwamfutar tamu kamar da kuke kallo. To me abin da aka a jikin wayar? Abin da aka a nan gurin shine za ka kashe wayar kamar haka, za ka kashe ta kamar haka, ta ce da kai power off ɗin, suka taba shi kamar haka. Ba su ka taɓa power off, ita wayar taka ta mutu. Akalla a ƙasar ba ta kamar sakan 5 kafin ta mutu. Bacin ta mutu, za ka ji ta ɗan yi vibration a hannunka. Misali yanzu gashi mun kashe wayar, to za ka ji in ta mutu za ka ta yi vibration a hannunka, alamar sai ita wayar ta gama mutuwa gabaki ɗaya. To abin da aka a nan gurin shine, ina so ku sani ita ma SPD kamar sauran irin wannan dangin sauran SPD ce Android. Abin da aka a nan gurin, za ka yi aikin kawai za ka samu bol na ƙasa ne, wannan bol na ƙasa na rage ƙara kenan, wannan bol na rage ƙara, bol na rage ƙara shi za ka samu, suka danne shi kamar haka. Bol na rage ƙara suka danne kamar haka, sai mu taba, sai mu sa cable ɗin namu, sai mu saka a jikin kwamfuta kamar haka. To yanzu gashi mun gama sa cable ɗin namu, za mu je mu identify ɗin wayar, sai mu zo mu ci gaba da aiki insha Allah. To yanzu alhamdulillah rabbil alamina, yanzu gashi ta gama identify ɗin, ta ce da mu ta wannan elapsed, gashi ta ce 1 minute 30 second, gashi ta gama, sai ta minti 1 da second 30. Saboda haka yanzu mun gama wannan identify na wayar tamu, za mu je yanzu mu cire wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu mun gama identify. Bacin mun gama, sai ka cire cable din kamar haka. Bacin ka cire, yanzu za mu je mu saita wayar tamu, sai mu zo mu ci gaba da aikin namu insha Allah. Bayan ka da cikin CM2 ɗin naka, sai ka zo daga nan sama, ga wani an da kai service nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, sai ka zo ga nan gefe, za ka ga wani da kai default reset setting nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Nan gurin sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ka ga wani an da kai reset FRP ɗin nan, wannan gun kenan, sai ka tika akan sai ka taɓa kamar haka. Sai ka zo wani da kai format FS ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, to yanzu wannan za ta da kai can gida, sai ka za ta ce da kai waiting for device. Saboda haka za mu je mu jona tamu don mu ga abin da zai faru insha Allah. To bacin ka gama sai ta kai wannan kai connecting. To abin da aka yi a nan gurin shine zaka kuma ɗauka waya kamar haka, suka danne bol na rage ƙara kamar haka, suka danne shi, suka ɗauki cable ɗinka, suka sake saka a jiki kamar haka. Yanzu za mu je mu duba CM2 ta mu ga abin da za ta yi, sai mu zo mu cigaba da aikin insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu haka ga shoyar tamu ta gama, ta da mu elapsed, gashin ta gama cewa ta yi sakan 40. Saboda haka ta yi sakan 40 wajen wannan aikin, yanzu gashi ta gama. To saboda haka yanzu wayar tamu ta kammala, za mu je mu kunna ta don mu ga abin da ya faru insha Allah. To alhamdulillah rabbil alamin, ga wayar tamu yanzu haka ta gama wannan FRP din kenan. Yanzu misali gashi mun kunna wayar tamu kamar haka, gashi kuna kallo tana searching. Bari ta gama ga abin da ya faru misali. Bayan ka kunna ta, akalla ba ƙasar ba ta iya samun kamar minti 5 ko kuma minti 2 tana yin searching. Idan kuma daman can kara wannan ka kunna ta din, to za ta iya yiwa da ta ɗan sakan 5 haka zuwa 10 ta buɗe maka. Saboda haka yanzu gashi dai mun gama yin FRP din, muna jiran mu ga abin da ita wayar tamu za ta yanke mana hukunci yanzu. Misali yanzu gashi yanzu wayar tamu ta buɗe. To kun ga yanzu gashi misali tana searching. Bayan ta buɗe maka kamar haka, bayan ta buɗe maka kamar haka, ga wani guda da kai skip ɗin suka taɓa shi kamar haka.
Bayan ka taba, to kun ga za ku ga da za ku ga da za nan gurin wannan tambayar na skip baya fitowa. Yanzu misali, yanzu gashi nan yanzu ya fito, to sai ka taba shi kamar haka. Bayan ka taba shi, ka taba kamar continue, suka taba kamar haka. Bayan ka taba ta sace kamar ne kallon ta, ta ce da kai just a second, suka taba kamar da ta ce da kai skip din kamar haka. Suka taba kamar skip anyway kamar an kake kallo kamar haka ɗin nan. Suka sake taba kamar skip, ta ce da kai unlock wannan with fingerprint, wato ka saita fingerprint kenan. Ga saboda haka mu yanzu flashing aka ba mu, sai mu ce ita skip, sai mu ce kamar haka. Bayan ka taba nan, ta tambaye ka cewa protect your phone, wato ma'ana ka ba ita wayar ta kariya kenan, ka sa mata security. To ba ma so mu wuce mu sa security din, sai mu ce ita not now, sai mu taba kamar haka, sai mu ce da ita skip anyway, sai mu taba kamar haka. Bacin mun taba ta wuce da muka bani waje kallo, sai mu taba kamar more ɗin nan, sai mu taba kamar haka, mu sake taba, mu sake taba. Bacin mun taba da su da kai select your country, ma'ana ka zaɓi ƙasar da kake ciki. To mu ni dan Najeriya ne, sai zaɓi kamar Najeriya. Ya danganta da ƙasar ka. In ka dan Najeriya ne ko dan kamar ko dan Chad ko dan wani gudu sauransu, ko wannan ƙasa daban, suka taɓa kamar Najeriya, wannan kamar ƙasar ka, suka taɓa kamar haka. To na zaɓi Najeriya, sai mu taɓa kamar next. Ga gwamnati da kai wannan suka ce ta "I have read and accept the terms of the user, wannan user agreement and the privacy policy", suka taɓa kamar haka, suka masa kalmar tick, suka taɓa kamar next. Ba suka taɓa kamar next, suka sake taɓa kamar next, suka kamar next again. Za ta da kawai X club ɗin kamar wajen kallo, gashi nan ta buɗe maka. To alhamdulillah rabbi alamina, yanzu gashi wayar tamu ta gama buɗe kamar da kuke kallo. Kun ga gashi nan za mu shiga ko ina da muke so a cikin wayar. Yanzu gashi nan wayar tamu ta buɗe, ta ba mu dama da za mu full access a cikin. Misali, duk inda muka ga dama za mu zo mu shiga a ciki. To dan uwa, wannan shine hanyoyin da ake bi ake yin bypass na abin da shafi Android version 9 zuwa version 10, wani lokacin ma har zuwa 11. Saboda haka ku sani wannan gunda ga na wannan, za ku ga shi a kowanne da ba a mata kaɗin, amma da mafi yawanci irin waɗannan haka ake masu bypass ɗin su, kamar da kuka ga na yi ɗin kamar haka. Za ku ga an kuje gurin bypass ɗin kala kala ne, inda ake wa wannan Oppo daban, yanda ake wa irin abin da ya shafi Vivo daban. Saboda haka za ku ga an kuka je gurin, za ku ga za ku ɗauka kamar kowace MTK haka ake mata, amma mafi yawanci duk Tecno da Infinix, mafi yawancin nan koya muku, inda Tecno ce ko Infinix, to da aka baka aka cika mata wannan bypass, wannan gun da kuka ga mata wannan ake yanzu, insha Allah shi za ku je da kun ɗora mata wannan abin za ku.
Wannan aikin ana yin sa a ₦1,000. Idan ka ga dama ka yi mutum 500 ko kuma kai masa 700, ya danganta da inda da kai kake kasuwancin naka. Amma dai mafi sauƙin sa dai ana sa 500 ne, tsadar sa kuma ana sa a 1,000. Saboda haka wannan shine da ake yin aikin. Ina so ka sani, duk lokacin da aka yi aiki na wato SPD kenan Android, to ya zama wajibi gare ka kunna hotspot, kuma tabbatar kana da password ɗinka da username ɗinka akan CM2 ɗinka kamar da ka gani a cikin wannan bidiyon. Idan baka haka ba, gaskiya ba zai yi ba.
Ta wuce. Saboda haka su ma wannan ɗin ma tafi a wannan a hankali zuwa kansu. Muna aiki ne daki daki dai. Ina so da Allah ku dinga haƙuri, muna bin abin daki daki kamar yadda muka faro a yanzu. Insha Allah za ku ga abubuwan da za mu tara. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Idan wannan shine farkon lokacin sai ina baka taɓa ta ba sai da Allah ya saka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zabi kamar all, tunda za ta da abin da muka dora za a dinga sayar da kai.
Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai.